Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka daga taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, gaskiyar labari akan batun haihuwar jaruma Bilkisu Shema da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta. Kafin mu shiga cikin labarin, idan inda yau ne zuwanku na farko wannan channel tamu, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Jaruma Bilkisu Shema, wacce tauraruwarta ke haskawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kano, ta musanta zargin da ake mata kan cewa ta haifi jariri ba tare da miji ba. Jarumar ta bayyana gaskiyar al'amarin ne a wani shafin gidan jarida wanda ya nemi da a sakaya sunansa domin cece-kuce. Jaruma Bilkisu Shema ta ce, "Zan bayyana gaskiyar al'amarin kan batun zargina da ake kan cewa na haifi jariri ba tare da miji ba." Jarumar ta ƙara da cewa, "Da na so na haihu ba tare da mijin ba a cikin masana'antar Kannywood, da tun ba yau ba hakan ya kasance a gare ni, domin kuwa an sha kawo mini farmaki tun daga kan darakto, furodusa da sauransu." Jarumar ta ƙara da cewa, "A kwanan nan ba zan manta ba, akwai wani furodusa kuma jarumi wanda ya nemi da ya lalata da ni domin ya saka ni a cikin wani sabon fim ɗinsa da zai ɗauka ba da jimawa ba. Ni kuma ban ba shi haɗin kan da ya nema ba, domin ba wannan ne karo na farko ba a cikin wannan masana'antar Kannywood jarumi ko furodusa ya nemi jaruma domin ya yi lalata da ita ba domin ya saka ta a cikin fim ɗinsa ba." Bilkisu Shema ta ƙara da cewa, "Na ɗaukaka kaina alƙawarin ba zan taɓa yarda na kwanta da mijin da bai biya sadaki a gare ni ba, domin hakan tamkar zubar da mutunci ne a idon duniya baki ɗaya." A ƙarshe ta ƙara da cewa, "Haƙiƙa akwai masu bayar da kansu ga furodusa ko kuma darakto domin ya lalata da su, amma gaskiyar lamari bana ɗaya daga cikin irin wannan matan. Su ma masu yin hakan Allah ya sa su gane." Ƙarshen labarin kenan daga tashar Hausa Top News.